Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wududu. Asfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yake akwai wanda ya yi min magana, ban son kira sunanka saboda baka ce in kira sunanka ba. Ka tambaye ni akan kifaye, kifi na cikin ruwa. Soja, mutanenka sun zo. Amma ka bani mamaki fa, nan Borno, a nan Borno nan, ka ce wai a saukar da su wuri mai aji, a wuri mai tsaro kai. To nan Borno duka ai kuɗinka abunka ne. Akwai wuri mai tsaro da in kana so ma za a ajiye kayan da za a yi wannan naka ne. Kuma wajen muka kai su yanzu yanzu na zo fa. To in ban da kai ma, kai ma ka sani ai ba ka san Maiduguri ba. Lafiya kalau. Ai ku Katsina ba ku kai Maiduguri ba ma birnin taka ai ko? Yanzu nan na bar gunsu. Ba komai, duk abin da suke buƙata na ce su yi waya, ba sai sun fita ba ma. An ajiye su a waje mai tsaro mai kyau ma insha Allah. Ko sati nawa za su yi a nan ba wani damuwa. In Allah ya yarda. Insha Allah. Akwai wanda ya tambaye ni akan kifaye. Yace kifaye na cikin ruwa. Ya tambaye ni da kifaye kala kala kala. Akwai wani kifi mai kaya haka. Yana kumbura cikinsa kamar bul. Ana kiran shi tali bonbon. Ya tambaye ni akan shi. Ya sake tambaye ni akan kifi mai shokin, wanda yake cikin ruwa, in ka riƙe shi kawai zai ma shokin ka bar shi. Ya tambaye ni akan shi. Ya sake tambaya ni akan ko wani kifi mai haƙori. Za ka gan shi yana haƙora haka kamar kare. Dogon haƙora. Ya tambaye ni akan shi. To, ya tambaye ni akan ɓarya, ya tambaye ni akan ɗan sarki. To, abin da ya tambaye ni akan su da yawa. Ya tambaye ni akan karfasa. Na ce karfasa gaskiya naman karfasa na san shi, ƙashinsa na san shi, kashin shi na san shi. Sauran abubuwa ban sani ba. Kashin karfasa yanzu idan mutum ya karye, in ka tara da yawa kai kana ma wanda ya karye ɗin kana masa hayaƙi da shi. A take za ka ga karayan zai iya samun ƙarfi. Nan gaba ko da ya warke, insha Allah bare wannan, bare ringa tashi in an yi sanyi ba. Kashin karfasa kenan. Kashin karfasa maganin sabara ne. Idan mutum yana da sabara jikin shi ko kuma borin jini, shi ake niƙawa ya zamo gari toka mai kyau. Sai a haɗa shi da wannan, mai sunan wannan, bagaruwa. Za ka nema garin bagaruwa kaɗan ka kwaɓa su. In za ka yi bacci cokali ɗaya ka zuba ruwan ɗumi ka sha. In ka je aka duba za ka ga sabara ya bar jikinka, kashin karfasa kenan. Ɓawon karfasa, in za ka zo ka yi bacci yanzu, za ka yi eban da yawa kamar manna jikinka. Kullum ka yi har sati ɗaya. Ko ƙwaya ɗaya ne shiga jikinka, jifan duk duniyan nan an tara maka bare kama ka. Roƙon Allah baya kama karfasa. Baga mu masu ai da yana kama kifi ai. Duk roƙon Allah da ka yi wa karfasa, sai dai ka kama tarwaɗa ko wani kifi ko lamsa ko kuma wayansu kifaye ko farin kifi ko kawara. Amma karfasa roƙon Allah baya kama shi. Ko ka sa mai dusa in ya dawo zai ce dusan zai tafi, baya kama. To kai ma in ya shiga jikinka haka ne. Ko da garin nan duk sun taru suna maka roƙon Allah, sai dai in Allah ya kaddara zai yi, amma su maka roƙon Allah karya ne. A ce wai tsafi na ya kama ka, roƙon Allah ya karya ne, karya ne. Ɓawon karfasa. To, mu je zuwa naman karfasa. In ka samu busasshen karfasa ko kuma karfasa an dafa haka an cire naman duka, yana maganin asma ne. Ka tara naman karfasa da yawa, sai ka nemi kanamfari ka daka. Garin kanamfarin da naman karfasan ka ƙara haɗa su, ka kwaɓa su tare sai ka yi su mulmule mulmule haka, sai ka saka a mai ka soya. In ya bushe ƙarau, ka ringa ci. In ka ci kamar sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ka gwada asman ka za ka ji babu, yana kashe asma ne, yana ƙonawa ne, yana cire asma. Karfasa kenan. Karfasa yana da wani kashi. Karfasa yana da wani kashi na kafe mutum ne. Mai gida, bai da kyau. Bai kuma da kyau. Kuma bai da kyau. Shi yasa ba zan gaya ba. A gidan gara za ka sa, ba ma kafewa ba ne. Ɗan sarki, jelansa.
Ai za ka gan shi dogo ne haka kamar yatsan mutum. Kifi ɗan sarki jelan baƙi ƙirin dogo ne ai haka kamar yadda yatsan mutum yake haka, amma ya fi yatsan mutum tsayi. Shi ne zai sa mutum ya zamo attajiri ko kuma ya sa ka yi kuɗi. Ya fi aikin baƙin kaza sauri. Kaza lukudin da ake cewa zan maka aikin lukudi, karya ne fa. Ba ga yanzu ana ma aikin lukudi ba abin da yake yiwa. Kazan da aka ƙyanƙyashe da damuna, ba yanzu ana ruwa ba? Duk kazan ta ƙyanƙyashe ɗanta yanzu, wannan kazan ne za ka iya samu ka rubuta ayan kazan za ta sha, saboda a lokacin ruwa aka haife ta, za ta sha, a lokacin ruwa aka ƙyanƙyashe ta. In ka kunna wuta za ka sa ta ciki, a lokacin damuna ne za ta shiga cikin wuta, saboda me yasa? Itatuwan da ka kunna ko kuma gawayin da ka kunna, ruwan sama ya taɓa su ai. In ka fifita sai ka ɗauki dawa ko hatsi wanda ake saka cikin ruwan rubutun, sai a ɗauka a saka a wutan, sai kazan ta ringa bin hatsin ɗaya ɗaya tana ci har ta shiga wutan. Za ta shiga. In za ta babbake a cikin ta shiga ba za ta fita ba. In ya ƙone, ai yana ta tsalle a cikin wuta, ai wutan da yawa suke sa ai. Wutan zai ƙona su, zai babbaka kazan. Babbakewa ne ba ma ƙonawa sosai ba. Gashin duka dai zai babbake, naman zai babbaku kaɗan, sai ka kama wannan naman. Rabi ya nuna ka ci, rabi bai nuna ba ka ci. Masu yin lukudi da ku nake, bari in karanta ma lukudi wanda in kai za ka yi kuɗi. Ni ban ce ma ina da shi ko ban da shi. Ban ce ma wa na iya ba. Zan gaya ma ne yanda za ka yi ka daina cin kuɗin mutane akan ƙarya. In ba kazan damuna ba, ba zai yiwu ba ma. In ba kazan damuna ba, ayan za ka rubuta shi mai kyau ba zai yi ba. Sai sa ka ce mutum ka yi karatu. In bai ka karatu ba, kai kana gani abu kaza an gaya ma haka, kai kuma baka san kanshi ba, ka je ka ce za ka yi bai yi ba. Ka zauna kana zagin ayan ko kuma kana zagin hatimi ko kuma kana zagin malamin. No. Shi malamin bai san kanshi ba, kai ma baka san kanshi ba. Gidan da baka da makullin shi, za ka iya buɗewa? Sai dai ka ɓalle gidan. In ka ɓalla kuma ka yi ɓarna ai ka shiga. Kowane abu da hanyarsa ne. In ka iya, ka iya, in baka iya ba, shi kenan. Na lukudin bari in bar shi kawai. Saboda ban ci ba, bana so kai ma ka ci. Saboda abu mai rai ne fa za ka saka wuta. Da ransa kuma zai ƙone. Kai kuma ka ji in za ka zo ka ce malamin zai gaya ma, kai ma za ka shiga wuta, za ka ce ka yarda don kai kuɗi kawai. Me yasa za ka ba kanka wahala? Ka nema kifi ɗan sarki mai gida. Yanda zan zo in gaya ma yanzu. In ka yi haka ba sai ka je ka yi lukudi ba. Da guminka Allah zai baka hanyar da za ka samu haƙƙinka ba tare da ka shiga wani ɗaukan alhaki ba. Ba tare da ka ci amana ba. Mai gida, kowa da sa'an shi. Sa'anka in ya dawo za ka samu. Idan sa'anka bai zo ba, ka ce sai ka samu, za ka yi ɓarna, za ka ɓata sunanka, za ka ɓata kuɗinka, za ka kuma ɓata aikinka, abu bai yi ba. Kaga ka ji kunya kuma baka samu ba. Ka bar komai da lokacinsa ne. In lokacin abu ya yi, ba ka tsammani ma Allah zai baka. Amma in kwaɗayinka ya yi yawa, kullum abun kunya za ka yi ta aikatawa. Abun kunya kuma, kai ɗin da kake nema a yanzu baka sani ba, sai baka nan ko kuma ka haifa yara tukuna za a yi ta ma yaranka gori da shi, me amfanin shi? Za ka ga mutum ya fi ka, ko kuma za ka ga mutum yana samu kana ta mishi sharri. Sata yake yi, a'a, cutar mutane yake yi, a'a. To mutanen da yake cuta su mahaukata ne? Wa ya kawo mutanen da suka zo gun shi? Ka san menene suka zo? Ai mutanen da ya cuta su suka cuce kansu. Kafin ka zo gun mutum ka fara koyan gane halin shi tukuna. Kafin ka ɗauki hakkinka ka ba mutum, ka yarda da shi ne. To kai mutum ne, shi mutum ne. Allah ya ba shi baiwa. Ko kuma kai mutum ne, shi mutum ne, shi yana kasuwa kai kuma baka yi. Ai dole za ka zo ka siya abu a gun shi. Duk da kuɗin da kake da shi, ai ba a cin kuɗi, sai an siya abu da shi ake ci ba. Aiki ka sani, ka san yanda ake aiki, amma baka iya ba sai ka ba da kuɗi za a yi maka. Wanda zai ma aikin ba Allah ba ne. Kai da kanka mai kuɗin ma ba Allah ba ne. Dukkan ku a gun Allah kuke nema. Kar ku ɗauki alhakin juna tun kafin ku ku gama. Zan gaya ma ɗan sarki yanda in ka yi Allah zai hore ma saboda na yi.